Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 8. Kin shirya mu je? Ya tambaya. Ta ɗaga mishi kai. Har ya numfasa zai mata magana ta buɗe bakinta ta amsa shi. Sai ya tuna Wahida ce. Ta saba amsa mishi magana da kai saboda shi ya saba ƙyale ta duk idan ta yi. Wucewa kawai ta bi bayan shi. Sai suka karasa tukunna daga ɗayan mota Abba ce za su fita a ciki. Zagayawa Abdulkadir ya buɗe mota ya shiga. Har ya kunna bai ga alama Wahida za ta shigo ba. Numfashi ya sauke yana rasa kalar Wahida. Kafin ya mika hannu ya buɗe ƙofar. Yana ganin ta baya tana murza hannunta da alama ya bige ta. Sai na ce ki shigo, ya buƙata a faɗace. Yana jin gajiyar da bai san daga ina ta fito ba. Idanuwan da take ware mishi, dan ta ji ba cewa ya ta shiga din ba, tambayar ta yi. Kai ta girgiza mishi a hankali, da alama tana jiran ya bata umarnin ta shiga din tukunna. Numfashi ya sake saukewa a karo na farko, baya jin zai iya masifa. Shigo Wahida, ya faɗi daga jiya a muryar shi. Shigowa ta rufe murfin ƙofar, tana jin yadda kamshin da yake ya cika motar. Idan akwai abin da yake yi a nutsa a rayuwar shi bai wuce tuƙi ba. Ko ya sar da ya koya mishi tukin idan za ta je wani waje yakan ce mishi, Abdulkadir kana tuka mota kamar za ta cije ka, dan Allah ka ƙara gudu. Shi kan bai ga saurin da yake ba. Yanzu ma a nutsa yake tukin shi kamar yana da duk lokacin da yake buƙata. Wahida kuwa ta nutsa a gefe tana wasa da wallet ɗin shi da take hannunta. Zuciya tana duka mata a kirjinta kamar za ta fito waje. Ga shirin da yake cikin motar da take jin kaurin shi kamar ta sa hannu ta dangwalo, yayi mata yawa. Rasa abin yi yasa ta balle maballin da yake jikin wallet ɗin tana wasa da shi. In kika lalata min sai na zane jikinki. Abdulkadir ya magana hankalin shi na kan tukin da yake yi. Dan yana jin yadda maballin yake yin bas bas duk idan ta buɗe ta sake rufewa. Ya san wasa take da shi. Ba dan ba zai yi abin da ya ce din ba. Ya zane ta ta san ba wani abu ba ne ba zai zama farko ba. Bata dai san dalilin da ya sa maganar shi ta bata dariya ba. Na zama sa'an ki ko? Ya buƙata jin sautin dariyarta. Bata amsa shi ba, bai kalle ta ba kuma har lokacin. Amma ya san kai take girgiza mishi. Bata mayar da maballin wallet din ba, hakan ya sa ta buɗewa ta sa hannu tana shafa wajen da ta ga alama ID card din shi. Hannu ta sa ta janyo tana ƙoƙarin ganin hoton da yake jiki. Sai lokacin Abdulkadir ya dan juya ya kalle ta, yana mayar da hankalin shi kan tukin da yake. Ya ga yadda take daga ID card din wajen glass din motar dan ta gani. Hannu ya mika ya kunna fitilar da take cikin motar, ya sa ta rufe idanuwanta ta buɗe su da wani yanayi da yake nuna bata tsammaci hasken da ya kaure gaban motar ba. Tukunna ta kalli Abdulkadir din da idanuwan shi suke kafa kan titi. Numfashin da bata san dalilin shi ba ta sauke tana mayar da hankalinta kan ID card din da yake hannunta tana ci gaba da dubawa. Dan yatsan ta babba na shafa kan hoton shi da yake manne a gefe. Mai mishi da ID card din za ta yi wajen da ta ciro shi, daga dan ƙaramin hoto a wajen. Ta sa hannu ta zaro tana kare hoton da alamu da suka nuna bai jima da ɗaukar shi ba. Dan askin da yake kan shi yanzu shine a jikin hoton. Wani abu da ya mata tsaye a makoshin da take ƙoƙarin haɗewa amma ya ki tafiya. Hamma ta kira murya ta can ƙasan makoshi. Sai da ta yi tunanin ba zai amsa ba tukunna ya ce, "Menene?" Dan ya ji ta kira sunan shi, bai amsa ba ne yana jiran ta ci gaba da magana, jin ta yi shiru ya sa shi amsawa. Ya san za su iya kaiwa inda za su bata yi magana ba tana jiran sai ya amsa ta. Dan gyara zamanta ta tana kallon Abdulkadir din, bugun zuciya tana karuwa da tambayar da take shirin yi mishi. Kafin ta tattaro duk wani ƙwarin gwiwar da za ta iya ta ce, "In ɗauka?" Dan daku da fuska ya duk da bai kalle ta ba. Yanayin na sa idanuwan shi ƙara ƙanƙancewa. Me? Numfashi ta ji a hankali tana sauke shi da faɗin, wannan hoton. Sake rage gudun mota yana ɗan kallon hoton da ta nuna mishi. Dan ya san akwai ƙananan hotuna da yawa a cikin wallet ɗin nashi, bai san wanne take cewa za ta ɗauka ba. Hoton ya kalla da alamu aka faɗa shi da yake nuna yanzu yana tamatiri a NDA. Hoton bai daɗe ba kafin ya taho ɗin ne ya ɗauka. Shine hoton shi na ƙarshe da ya zuwa yanzu. Fuskar shi har lokacin a dagune take. Kan titi ya mayar da hankali shi yana ƙara gudun mota yanda yake kafin ya rage. Ba tambayar ta bace ta bashi mamaki, bai ga me za ta yi da passport ɗin shi ba ne ba, hoton da ko kyau bai ba. Zuciyarta take ji ta dawo makoshi saboda gudun da take, amsa shi take jira. In ya ce ka ta ɗauka za ta mayar ta ajiye mishi, tunda da farko ma bata san me yasa ta tambaye shi ta ɗauka ɗin ba. Ta ciro hoton kuma ta ji tana son kasancewa da shi, tana son samun wani abu daga wajen shi kafin ya sake tafiya, tunda ba ranar dawowa gare shi ba. Bata san kalaman da za ta yi amfani da su su fassara dalilanta ba, kusan hakan dai shine abin da take ji. Ka ji Hamma, in ɗauka? Ta tsinci kanta ta sake faɗi. Dan daga mata kafaɗa Abdulkadir yana juya steering wheel ɗin ya sha round about ɗin da yake gaban shi. Ji ta wani abu na narkewa a zuciyarta da bata san akwai shi ba. Yanayin shi da abin da ya da kafaɗa na sa numfashin ta yi mata barazana, da kyar ta iya cewa, in ɗauka? Wannan karan Abdulkadir ɗin ne ya sauke numfashi. Komai ne sai ya yi surutu. Dan murmushi ta yi. Baka ce in ɗauka ba ai haka kai da kafaɗinka. Ta ƙarasa tana ɗaga nata cikin san nuna yadda ya dana shi. Kai kawai Abdulkadir ya girgiza don sun ƙaraso wajen da ya zire mishi kwatancen za a yi dinar. Bai yi tunanin zai gane ba, sai dai yawon da suke sha a garin Kano ba ɗan kaɗan ba ne ba. Waje ya samu ya fakin ya buɗe mota ya fice. Hoton Wahida ta mai inda ta ɗauko shi, tukunna ta buɗe murfin mota ita ma ta fice. Sai dai ga ta fito tukunna ya rufe mota ya soma tafiya. Bin bayan shi Wahida ta yi dan gani ta yana sauri sosai. Ka ji Hamma in ɗauka? Take faɗi tana mayar da numfashin da ya sa shi juyawa ya kalle ta. Sauri take kamar za ta faɗi tana kai hannu ta dafe mayafin da yake jikinta. Ɗaya riƙe da wallet ɗin shi tana ƙoƙarin tattare doguwar rigarta ko za ta ƙara sauri. Juyawa yana jin murmushi na shirin ƙwace mishi. Bai taɓa ganin kalar Wahida ba. Bai san me yasa ya je yana son ya ƙure rashin hankalinta ba. Sauri ya ƙara yana bi ta duk inda ya ga turmutsutsun jama'a, duk daga hanya nan da zai iya wucewa. Sai da ya wajen mintuna 5 akan hanya yana hango ƙofar wajen tukunna, sannan ya tsaya yana juyawa.
Hango ta yi can cikin jama'a an matse ta, sai ƙoƙarin turmutsuwa take da hannuwanta da suke mata kama da na sanda siririn rake. Murmushin da yake ta dannewa ne ya ƙwace mishi, kai ya girgiza. Wallahi yarinyar nan ba ta da hankali. Abdulkadir ya faɗi yana jin nishaɗin da ya rasa daga inda yake fitowa. Komawa ya baya dan ya ga alamar mutane na dab da ture Wahida ta faɗi ƙasa. In wani ya taka ta yana da tabbacin karewa za ta yi bal. Hannunta ya kama yana janta, banda mai da numfashi babu abin da take yi. Hanyar da babu mutane ya bi da ita, da kyar take tafiya saboda ba ta son wahala irin wannan a rayuwarta. Da kyar ta iya cewa, "Hamma, sauri kake kamar zaka tashi sama wallahi." Dariya ya ji ta kubuce mishi, lalaci ne ya miki yawa. Ya faɗi yana ci gaba da janta. Bin shi take da duk saurin da za ta iya, har suka shiga wajen da ya ƙayata babu laifi tukunna Abdulkadir ya rage saurin da yake yana sakin hannunta. Numfashi ta mai tana fifita fuskarta da wallet ɗin shi saboda zuba wahalar da take jin tana yi. Kankance idanuwan shi a kanta kafin ya mayar da hankalin shi haraba wajen. Yana neman tebur ɗin da ya ga babu kowa da kuma kujerar mutum huɗu. Tukunne ja hannun Wahida ba tare da ya damu da mutanen da suke bin su da kallo ba, suka karasa wajen. Kujera ɗaya ɗan ja baya yana jan hannunta ya zagaya da ita. Zama ta idan ta gaji kam. Da gefen ta Abdulkadir ya zagaya ya zauna yana kallon yadda take mayar da numfashi. Hannunta Wahida ta sauke akan tebur ɗin tana murzawa da ɗayan. Tana jin kamar Abdulkadir ya bar mata shatin nashi hannun a wajen, ga yanayin da ya mata tsaye a zuciya. "Baka ce in ɗauka ba fa." Ta faɗi tana kallon Abdulkadir da ya ɗauki robar ruwan da take ajiye a wajen, yana murzawa da nufin buɗewa da alama. Ƙananan idanuwan shi ya kafe ta da su, da yasa ta sauke nata idanuwan. Zuciya tana ci gaba da tsalle a cikin ƙirjinta. Ruwan shi Abdulkadir ya kwance, yana son ganin yadda tsoro kan cika idanuwanta. Kan robar ya kai bakin shi yana shan ruwan sosai, tukunne miƙa robar kusa da Wahida yana faɗin, "Ki sha ruwa." Hannu ta sa ta ɗauki robar ta cire murfin da bai ɗaure sosai ba tana kaiwa bakinta. Ta kurɓi ruwan tukunna ta mayar ta rufe. Ba kishi take ji ba, ta sha ne kawai dan ya ce ta sha. Dan shi ne ba za ta iya ce mishi ba ta jin kishi ba. A hankali ta ajiye robar ta soma kalle-kalle ko za ta hango su Nuriya, amma ko alamunsu ba ta gani ba. Yanzu ne ya ƙaraso wajen yana jan kujera ya zauna haɗi da faɗin, "Kai jama'a, wallahi jikina ciwo yake." Kallon shi Wahida ta cike da tausayawa. Abin da ya fi ciwon jiki ma ta san zai yi. Tunda hidimar bikin ta fara shi yake ta zirga-zirga. Cikin sanyi murya ta ce, "Sannu, kai ne baka huta ba ai Hamma." Murmushi yana sauke idanuwan shi akan ta. Tun da zan yi kula da yanayin fuskarta kafin su taho. Bai san lokacin da yake jin abin ya fara ba. Kawai ta gita ta jikin shi ya tsinci zuciyar shi da doka mata. Tun da ya zo wajen yake cin karo da 'yan mata kala daban-daban. Dukkan su fuskokin su ɗauke take da kwalliya ta ban mamaki. Yanda ta yake fayo ya mishi. Lokaci zuwa lokaci takan gyara zaman mayafinta a kafaɗarta. Ya kula da a takure take jinta saboda rashin hijab ɗinta. "Me yasa baki saka hijab ba?" Ya buƙata, baya son ganin yadda take a takure. Dan murmushi ta yi mishi cikin yanayin sanyinta. Bai san ko shi kaɗai yake ganin kyanta ba. Da ɗan bakinta da ya san mata da yawa za su shafa abubuwa da dama don kalar labbansu ta yi kalar hoda kamar nata. Idanunta sun fi komai ɗaukan hankalin shi a fuskarta. Inda suke maiƙo kamar da hawaye a cikinsu ko da yaushe kan saka shi murmushi ko shi kaɗai ne. Su Zahra za su dame ni. Kai Yazid ya jinjina. Ki daina yin abin da zaki takura saboda mutane. Kai Wahida ta rausa gefe. Ba zai fahimta ba, ba ta takura kanta ba ne saboda su. Idan ta saka hijab din yanda za su takura ta zai fi yanda take a takuran yanzu. Ta zaɓi abin da ya fi mata sauƙi ne kawai. Abdulkadir hankalin shi mai kan hidimar da ake a wajen dinner din. Ganin hirar Yazid din da Wahida ta fara takure mishi nishaɗin da yake ciki. Dan madubin da ta saka a cikin yar jaka hannunta ta ɗauko ta saka shi a ƙarƙashin teburin wajen, ta duba fuskarta. Kowa ya ce mata ta yi kyau, daga 'yan gidan su Wahida zuwa abokan wasansu da suka zo bikin. Sai dai kamar ko da yaushe akwai murya ƙasar ranta da yake faɗa mata kyawunta bai kai ba, kyawunta ba zai taɓa isa ba, kamar yadda ba zai cike mata gurbin abubuwa da yawa da ba ta da shi a rayuwarta ba. Ta jima tana tsara kwalliyarta a yau, amma Wahida tana fitowa sai ta raina duk wani kyau da take tunanin ta yi. Bata san menene a tattare da fuskar Wahida din da ko da kirki ba ta ji ba. Tana da tabbacin ba ita kaɗai take ganin wani sanyi da yake cikin idanuwan Wahida a koda yaushe ba. Yau ɗin ma ba tare da wani yunkuri ba ta ga Wahida ɗin ta yi kyau. Da pink ɗin lips ɗin da take ji kamar ta cire ta mai a tata fuskar. Duk da in ta kalli yadda zubin ƙirar take takan ji sanyi ta wani fannin. Duk kyan Wahida da hasken fatar ta ba za ta nuna mata dirin jiki ba. Duk da ita ma asirin takar ta Allah ya mata wadataccen cikar ƙirji da Nuriya take jin bai kamace ta ba. Yanda take siririya ya kamata komai nata ya zama a shafe, ta fito a asalin zanen lamba ɗayanta. Tunda suka zo takan tashi ta waya ta a cikin wajen ko za ta ga Wahida ɗin, amma ko alamunta bata gani ba. Yanzu ma zagayawa take tana duba-duban kafin idanuwanta suka sauka akan Wahida ɗin da take ta murmushi cikin yanayin da yake ƙara mata kyau. Tana jin wani ɗaci har ƙasan zuciyarta da bata san daga inda yake taso mata ba. A hankali take ƙarasawa, idanuwan mazan duk da take yana kanta amma ko kaɗan bata kula da su ba. Gabaki ɗaya hankalinta yana kan Wahida da Yazid da alamu nuna hira suke yi. Akwai wani namiji tare da su da bata san ko waye ba saboda ya bata baya. Takawa ta har ta ƙarasa inda teburin yake tana faɗin, "Ina ta neman ki tun ɗazu." Saukan maganar Abdulkadir ya ji a cikin kanshi dan a bayan shi Nuriya ta tsaya. Gyara zaman shi ya tukunne juya a hankali ya ga wace mara kunya ce take mishi magana tsakiyar kai ba tare da ko sallama ta yi musu ballantana ta gaishe su tukunna ta yi maganar da za ta yi. Idanun shi ya fara saukewa kan fuskarta kafin ya kankance sai na ƙare mata kallo. Wani abu yake jin yana dokawa a cikin kunnuwan shi da ya rasa daga inda yake jin sautin shi dan ba shi da alaka ko kaɗan da kiɗan da yake tashi a wajen. Zai ƙarya idan ya ce bai manta da wata Nuriya a shekarun nan ba. Saurarawa yayi dan gane inda yake jiyo sautin kafin ya gane zuciyar shi ce take dokawa a ƙirjin shi. Alakanta hakan yake da mamakin girman da yarinyar ta yi. "Baki iya sallama ba?" Abdulkadir ya faɗi har lokacin yana rasa dalilin da zai sa zuciyar shi ba za ta daina bugawar da take ba. Wani idanuwan ta Nuriya take akan Abdulkadir din, bata san ya zo ba. Wahida bata ce mata ya zo ba.
Duk da a shekarun nan 2 da ya tafi, ta tabbatar babu wanda Wahida take damu da zancen shi idan ba ita ba. Bata taɓa ganin shi cikin manyan kaya ba tun da take. Ba tun yanzu yake mata kyau ba. Hankalin da ta ƙara ya sa kyawun nashi bayyana mata sosai yanzu. Gashi yayi wani irin girma. Hamma, Nuriya ta faɗi tana murmushin da Abdulkadir ya ji zuciyarsa ta ƙara gudun dokawar da take. Tana da kyau, wata murya ta faɗa a cikin kanshi. Sake kankance idanuwan shi kamar za ta iya karanta abin da yake tunani akan fuskar shi. Idan akwai abin da ya tsana a rayuwar shi bai wuce raini ba. Yara kuma a shekarun su Nuriya suka fi jin tashin raini. Saboda ƙuruciyar girma na ɗibar su. Shi bai saba yi ma kanshi ƙarya ba ne kawai. Ya ga tana da kyau, ya kuma fahimci kyan nata a ran shi. Sannan da dawowa, Nuriya ta faɗi tana shirin ɗorawa da yaushe ka zo. Yanda Abdulkadir ya ɗaure fuska ya hana ta fito da maganar fili. Juyawa ya ba tare da ya ba Nuriya amsa ba haɗi da gyara zaman shi. Tukunna kamar an mishi dole ya ce, "Yawwa." Wani abu Nuriya ta ji ya tsaya mata a makoshi. Har ranta ta ji daɗin ganin nashi. Ya tuna mata yadda yake mata kyau na ban mamaki. A lokaci ɗaya kuma ya tuna mata yadda daga ƙawar Wahida da suke gaisawa akan dole bata wuce nan ba, ko kuma za ta taɓa wuce nan ba. Bata san me yasa yanayin yi mata ciwo na gaske ba. Wahida kuma Abdulkadir ɗin take kallo, yanayin shi na nuna alamar gajiyar da ya da zaman wajen. Inda idanuwan Wahida suke yanzu ta da kallo, kafin ya sake mayar da kallon shi kan fuskarta. Yana rintsa idanuwan shi da buɗe su da kauda tunanin da yake shirin daren mishi. Duka nawa Wahida ɗin take, ya faɗi a ran shi yana miƙewa. Ina zaka je? Yanzu fa kake faɗin ka gaji. Wahida ta yi magana tana ɗauke idanuwanta daga kan Abdulkadir ɗin. Zan huta Wahida, bari in zo. Yazid ya karasa dan ya ga ba fara raba abinci a wajen ba dare na yi. Sun ce kuma ba za su jima sosai ba. Ya kamata ya abin da za a yi a tashi kowa ya kama gaban shi. Wai ta ina kuka zauna? Ni ma ina ta duba ku? Wahida ta tambaya. Hararta Nuriya ta tana matsawa ta zauna inda Yazid ya tashi. Ta ja kujera kusa da Wahida sosai daidai kunnen da ta ce, "Ko ki faɗa min Hamma ya dawo." Dan murmushi Wahida ɗin ta yi, murya ta can ƙasa ta amsa Nuriyar. Ba mu zauna ba ne shi yasa, kuma dawowar ba za ta yi. Dan tabe baki Nuriya ta yi, kamar rashin zama suna hana Wahida ɗin mata zancen Abdulkadir. Ba tun yanzu ta gane Wahida na son Abdulkadir ɗin ba. Ita dai ce har yanzu take son raina mata hankali kamar yadda ta saba. Take nuna kamar bata san abin da take ji akan Abdulkadir ɗin so ba ne. Ko dan ta san ba samun shi za ta yi ba, shi yasa take son nuna kamar bata san tana son shi ba. Oho. Duk idan Nuriya ta yi wannan tunanin takan ji sanyi a ranta. A karo na farko Wahida bata samu abin da take so ba. Wannan karan ita ma za ta ji yadda zafin rashin samun komai da kake so yake. Abdulkadir zai ce ya kwana biyu wani abu bai gwada ƙarfin halin shi irin yau ba. Ko kowa yake da idanun shi kar su kalli inda Nuriya take zaune, amma hakan na neman gagare shi. Ita kanta Nuriya ta kasan idanun da take kare mishi kallo, tana ganin yadda fuskar shi take a dakune babu alamar wasa ko kaɗan a kanta. Zungurin Wahida ta da alamar su tashi su bar wajen. Dan kallon Abdulkadir ta yi ita ma, tana son zama da shi din koda ba za su yi magana ba. Tana kuma son zagayawa ta zauna cikin su Zara dan nan ne kawai za ta fi more bikin. Wannan ne karanta na farko da ta taɓa zuwa wata hidimar biki. Duk da ana yi a dangin su Abba sosai, su Amatullah kan je har su kwana. Ita kam tana zama gida, duk da ko a fuska babu wanda ya taɓa nuna mata bambanci. Kawai dai hayaniyar ce bata cika so ba. Miƙewa Nuriya dai tana ƙara taɓa kafaɗar Wahida ɗin da ta miƙe ita ma. Hakan ya ba Abdulkadir damar da yake nema na kallon su biyun, sai dai idanuwan shi na kan Wahida. Za mu je wajen su Amatu, ta faɗi tana kallon shi. Kai Abdulkadir ya girgiza mata yana faɗin, idan na tashi tafiya wallet ɗina fa. Sai lokacin Wahida ta tana wallet ɗin shi ce a hannunta. Bin hannun nata da kallo Nuriya ta yi wani abu na tokare mata ƙahon zuciya, dan alamu sun nuna tare suka zo da Abdulkadir ɗin. Allah ya raba ki da naci Wahida, Nuriya ta faɗi ƙasan zuciyarta. Wallet ɗin Wahida take shirin miƙa mishi. Yanda ya kafe ta da ƙananan idanuwan shi yasa ta kasa motsa hannunta. Kallon ta Abdulkadir yake har sai da ta koma ta zauna. Bai san dalilin shi na hana ta tafiya ba. Kawai yanda yake jin zuciyar shi na dokawa har lokacin cikin bakon yanayi da ya kasa fahimta yasa baya son ya zauna shi kaɗai. Ganin Wahida ta kuma ta zauna yasa Nuriya din fara shirin zama ita ma. Ki wuce inda zaki je. Abdulkadir ya faɗi na watsa mata wani kallo da yasa ta barin wajen ba tare da ta koyi ma Wahida sallama ba. Ta tsorata sosai, ranta kuma in yi dubu ya gama ɓaci. Me yasa zai ma Wahida magana kamar tana da muhimmanci a wajen shi? Ita kuma yi mata magana kamar ita din ba komai bace. Yana nuna kamar Wahida ƴar uwar shi ce, bayan babu wanda bai san agula bace a gidan nasu. Ita ma din ba komai bace a wajen shi. Har ta kuma inda ta fito ta zauna ranta ɓaci take jin shi. Numfashi Abdulkadir ya soke da barin Nuriya wajen, gabaki ɗaya abin da yake ji baƙo ne a wajen shi. Ba kuma zai yi ƴar mitsitsiyar yarinya kamar Nuriya ta saka zuciyar shi wannan gudun ba, kawai dan tana da kyau. Baya san raini, komai a tattare da Nuriya na nuna mishi idan ta samu fuska za ta raina shi. Sai mu zo tare ki tafi ki banni? Yi magana yana kallon ta. A lokaci ɗaya na rasa inda aka ita kaɗai take ganin ɓangaren shi haka. Yanda yake jin ita kaɗai zai nuna ɓangaren shi haka ba tare da tunanin za ta raina shi ba. Dan kallon shi Wahida tana sauke idanuwanta, dan akwai wani abu a tattare da nashi idanuwan da yake kare duk wata garkuwa ta jikinta. Komai tattare da Abdulkadir daban take ganin shi. Bata san me za ta ce mishi ba, dan haka shiru tai kawai tana lafiyawa a cikin kujerar da take zaune a wajen. Abinci aka kawo aka ajiye akan teburin da suke zaune. Abinci ne wajen kala uku a cikin faranti ɗaya. Sai tsire a tsinke har da haɗin salad a gefe. A ƙoshi Abdulkadir yake jin shi dan ya ci abinci kafin ya fito. Tsiren kawai ya ɗauka yana ci. Kallon shi Wahida take har ya cinye. Nata tsiren ta ɗauka daga cikin plate ɗin da ta sake ɗorawa a nashi ba tare da ta ce komai ba. Kallon ta Abdulkadir yayi. Ba dokawa zuciyar shi take yi ba. Dimi ya ji ta ɗauka wannan karan. Hannu ya sa ya ɗauki tsiren bai ce komai bai fara ci. Lemo Wahida ta ɗauka na roba da aka ajiye musu guda biyu. Bata taɓa ganin shi da Coca-Cola ba tun da take. Hakan ya sa ta sanin ba zaɓin shi ba ne. Don haka ta buɗe mishi Sprite ɗin ta ɗauki abin zuƙa ta saka mishi a ciki tana turawa gaban shi. Ɗauka Abdulkadir yayi, banda Hajja da Yassar babu wanda ya taɓa mishi abin da Wahida ɗin take mishi yanzu. Kowa a gidan yana ɗaukar sa baya buƙatar kulawa. Ko Hajja takan yi wannan tunanin wasu lokutan.
Sosai zuciyar shi take sake ɗaukar ɗumi. Bai ce komai ba, tsiren ya cinye. Yana ganin Wahida ta ɗauki abin goge hannu tana miƙa mishi. Karɓa ya goge hannun shi, tukunna ya ɗauki robar lemon ya sha kusan rabi ya ajiye. Ruwa fa ta buƙata. Kai ya girgiza mata a hankali. Yana kallo ta gyara zamanta, kamar shi ɗin da ya ci wani abu kawai ya ishe ta. Ita ba sai ta ci ba. Numfashi ya sauke, yana kallon da fitilar wajen ta ƙara ma fuskar ta haske. Haka suka zauna shiru, ita tunanin shi ne fal a cikin ranta, shi kuma ba zai ce ga abin da yake tunani ba har mutane suka fara hada-hadar fita. Da alama an yi abin da za a yi, an fara shirin tashi. Yazid ne ya zo na jin su biyun a cewa shi za a yi hotuna. Bin shi suka yi aka hotunan sosai da su, tukunna Abdulkadir ya miƙe hannunta ya fara janta. Bin shi take tana kallon hannun shi da yake riƙe da nata, zuciyarta kamar za ta fito waje take jinta. Su duka biyun ba su kula da Nuriya da take bin bayan su tana jin zuciyarta kamar za ta faɗo ba. Ƙarshen abin da zai faru shine Wahida ta samu abin da take so. Fuskar Abdulkadir din take kallo ko za ta ga alamun so kamar yadda yake bayyana a fuskar Wahida, amma bata ga komai ba. Asali ma kamar ran shi a ɓace yake. Ita dai komai zai faru kar Wahida ta taɓa samun Abdulkadir din. Tana jin za ta yi komai don kar hakan ta faru. Wajen motar shi suka karasa tukunne sake hannun Wahida din. Yana buɗe motar da mukulli har lokacin ba su ga Nuriya da take tsaye a gefe ba. Zagayawa Abdulkadir ya shiga motar, ya mika hannu ya buɗe Wahida daga ciki. Jikinta babu ƙarfi ta shiga cikin motar ta rufe murfin. Su dukan su juya suka yi ita da Abdulkadir din, ganin an buɗe murfin bayan motar. Nuriya ta faɗi cike da mamaki tana ɗora da ban ganki ba. Cikin takeici Nuriya ta ce, "Ya zaki ki gani dama?" Sai da ta ji sautin muryar ta tukunna ta san a fili ta yi maganar. Yanayin muryar ta Abdulkadir ya ji baya so, yanda ta yi magana kamar Wahida ta yi mata wani laifi ya mishi wani iri, saboda yana tare da Wahida din bai ga kuma abin da ta yi mata ba. Bai san dalilin da yasa ta buɗe mishi mota tana shirin shigowa ba. Shi yasa yake da tabbacin idan ta samu fuska za ta rena shi. Ga zuciyar shi da ya ji tana shirin ci gaba da dokawa. "Ki rufe min mota," ya faɗi a tsawace. Ya saka Nuriya mai da kafarta da ta shigo. Tana jin wasu hawayen bakin ciki sun tarar mata lokacin da ta rufe mishi ƙofar tana matsawa gefe. Ganin ya fusgi mota kamar zai bige ta cike da rashin jin daɗi Wahida ta ce, "Hamma." Sai da ya bayar da motar sosai ya kwana, tukunne kalli Wahida din idanun shi cike da rikici. Tare na zo da ita, me yasa za ta buɗe min mota sa'an ta ne? Kai Wahida take girgiza mishi idanunta cike da tsoro. Ba ta son faɗa musamman na shi. Me yasa zaki kira ni kamar ban kyauta ba dan? Sa'an ki ne ni zaki kira sunana kina tsare da idanuwa kamar ban kyauta miki ba? Kai Wahida ta sake girgiza mishi. Yadda take jiran shi ya ɓace yasa idanuwan ta cika da hawaye. Tsaki Abdulkadir ya ja, shi kanshi idan za ta tambaye shi asalin abin da ya bata mishi rai ba zai ce gashi ba. Ya san Nuriya yana da hannu a cikin bacin ran shi, bai san ta yaya ba ne kawai. Tunda Wahida ta lafiya cikin kujerar mota ko motsin kirki ba ta yi. Da gefen idanuwan shi yake kallon tana goge fuska, ya san kuka take. In yi magana ta amsa ya ji kuka take tabbas zai watsa mata mari. Ya bata dalilin da za ta saka shi a gaba tana mishi kuka, shi yasa bai ce mata komai ba har suka karasa gida. Ita ta fara fita daga motar tukunne ya fito shi ma, zagayawa yayi ta gefen da take. Cikin sanyinta ta dago da hannu tana mika mishi wallet ɗin shi. Karɓa yana jin shi wani iri. Buɗe wallet ɗin yayi tukunne ya sa hannu yana zaro duka ƙananan hotunan da suke cikin ta. Sosai matsa duk da Wahida ɗin, ya kamo hannunta ya ware tafin ya saka mata hotunan a ciki. Tukunne ya sa ɗayan hannun shi ya rufe yatsunta akan hotunan, ya saki hannunta ya juya abin shi. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, tafiyar ta miƙa. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi 8 don jin yadda za ta kaya. Kada ku gajiya ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.